Hanyoyi guda 17 da nake bi wajen fassarar mafarki. Karatu na huɗu, episode 4 kenan. Ina kiran duk wannan 'yan makaranta su yi ƙoƙari su bi wannan karatun. Mun yi episode 1 da 2 da 3, wannan shine episode 4, wato karatu na huɗu kenan. Wani mafarkin idan ka bi wannan karatun, insha Allah da kanka zaka dinga iya gane yadda zaka fassara shi, ko kuma ka gane menene fassarar mafarkin, musamman idan Allah ya sa kana da haske kuma kana yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fes wato zaka dinga ɗaukan ma'anonin, ka dinga ganewa, sai dai ka ɗan yi wata tambaya ka nemi ɗan ƙarin haske. Amma dai da kanki ko da kanka zaka dinga iya fassarar mafarkinka. Karatu ne mai nisa, amma kuma dai gashi nan an kusanto da shi kusa-kusa domin dai a fa'idanta, domin a fejin namu na fa'idantarwa ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu a baki ɗaya. Saboda haka in ba manta ba, a darasinmu da ya gabata na episode 3 kenan, mun yi magana akan wato gaɓa ta uku a cikin gaɓoɓi 17 ɗin. Gaɓa ta ukun ita kanta tana da gaɓa biyu ne. Wato gaɓa ta farko mun yi ta a episode 2, shine yadda zaka fassara Qur'ani da ma'anonin da yadda zaka fassara mafarki da ma'anonin da Alƙur'ani ya bawa abu. Kamar yadda muka ce riga, tufafi yana ɗaukan mijin aure ga mace, ita kuma mace yana ɗaukan, shi kuma namiji yana ɗaukan matan aure da shauransu, saboda faɗin Allah hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Kamar yadda muka zo cewar a episode 3 kuma muka ɗau yadda zaka fassara wato Alƙur'ani da mafarki kai da ma'anonin da hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bawa abu. Muka ce kamar raƙumi yana magana akan izza da buwaya, kamar yadda tumakai sukan yi nuni a bisa albarka, kamar yadda dawakai suke nuni a bisa alkhairi, saboda hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ya ba su wannan ma'anar da shauran abin da muka kawo a jiya. To wannan mun gama da gaɓa ta uku kenan, ko kuma a cikin gaɓa ta ukun kai, wato shine za mu shiga gaɓa ta uku dai. A cikin gaɓa ta uku shine ka fassara mafarki da irin yadda sahabbai suka fassara, Allah ya ƙara musu yadda. Idan an sami wani mafarki sai kaga ya dace da wani mafarki da ka taɓa karantawa sahabi ya fassara, to sai ka fassara shi a haka, musamman manya-manyan sahabbai cikin su kaman su wato Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda. Kowanne ɗaya daga cikin su an sami riwayoyi daga gare shi wanda suka fassara a mafarki. Ina iya tuna wani mafarki da aka yi riwaya Sayyidina Abubakar ya fassara. An yi mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar suna tafiya a matattakala tare, suna tafiya. Saboda haka sai da aka je ya rage saura matattakala guda biyu, Sayyidina Abubakar sai ya tsaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haye wannan matattakalar guda biyun. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya fassara mafarkin da cewar zai yi wa zai idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati, shi zai ƙara shekara 2 a duniya sannan ya risku da shugaba alaihi salatu wasallam, kuma abin da ya faru kenan. To idan akwai mafarki da sahabbai suka fasalta, dan haka kai ma sai ka fasalta shi a haka kamar yadda yake. To daga cikin dai gaɓa ta uku shine kamar yadda muka ce fassara da dalilai na Alƙur'ani da hadisi ga tawilin sahabbai. To abu na huɗu kuma shine zahirin suna. Suna kaman Fadilu a mafarki yana nuni a bisa samun fifiko. Kaman kana so ka san da wane da wane wa zai fifici wani, zaɓe ne za a yi ko wani abu, sai ka ga wane an ce sunan shi Fadilu, ko kaga ga wani mutum sunansa Fadilu. Yanzu kamar misali zaɓen Najeriya tsakanin Atiku da Bola Ahmed Tinubu, sai kai mafarki da a tsakaninsu ga Fadilu amma yana tare da Atiku, to kaga kamar mafarkin yana nuna maka Atiku ne zai sami nasara, ko kuma Fadilu yana tare da Tinubu, to yana nuna maka Tinubu ne zai samu nasara, ko Fadilu yana tare da Kwankwaso, to Kwankwaso ne zai samu nasara, ko shi zai ci wannan zaɓen. A Rashidu.
Suna mai Rashid yana nuni shiriya. Sa'id ko sa'ada yana nuna arziki da farin ciki da kwanciyar hankali. Abu na biyar, ana fassara mafarki da wato dilala ta ma'ana ko siffarta. Misali, wuta ana fassara ta da fitina, domin ita wuta duk abin da ta hau kansa za ta ɓata shi ne. Sannan taurari ana fassara su da malamai, domin malamai su ne suke shiryar da 'yan ƙasa, kamar yadda in ka hau sama kuma taurari su za su dinga nuna maka hanya. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Saboda haka ƙarfe, alhadid kenan, baƙin ƙarfe da shauran dukkan nau'o'in makamai ana fassara su da ƙarfi da nasara. Kamar yadda ƙanshi mai daɗi a mafarki ana fassara shi da kyakkyawan yabo da ake wa mutum. Sai kai mafarki da wani gashi wato ya wuce yana ƙanshi, to wannan yana nuna in ya wuce cikin mutane ana masa kyakkyawan yabo, ana faɗan magana mai kyau a kansa, kuma yana da kyakkyawan aiki. Kamar yadda wato wari shi kuma yana nuni a wato ana faɗan zantuka marasa kyau a kanka. Kamar yadda zakara suka ce mutum ne mai himma sosai kuma wanda ya yi suna, ko kuma wanda in yayi magana saƙonsa yana isa nesa. Kamar yadda maciji maƙiyi ne, kamar yadda mara lafiya ya fito daga gidansa yana magana, to yana nuna waraka ne. Kamar yadda idan ka fita daga cikin ƙuntatacciyar ƙofa, to wannan yana nuni cewan wato yayewa ta zo kuma zaka tsira daga cikin halin da kake ciki. Kamar yadda yin tafiya daga wani gari zuwa wani gari ko daga wani bigire zuwa wani bigire yakan yi nuni a bisa wato samun sauyi a rayuwa daga wani hali zuwa wani hali, daga talauci zuwa wadata, daga ƙasƙanci zuwa buwaya, daga wato damuwa zuwa farin ciki, daga rashin aure zuwa aure da makamancinsa. Kamar yadda in kai mafarki mutum ya mutu yakan nuni cewa ya tuba ne zuwa ga Allah ko kuma zai koma zuwa ga Allah da tuba kenan. Domin shi tuba komawa ne zuwa ga Allah, don haka mutuwa aka fassara ta da haka, ko kuma damuwa ce yake da ita za ta wuce. Kamar yadda kare maƙiyi ne mai rauni mai yawan hargowa. Kamar yadda zaki mutum ne wanda yake mai rinjaye kuma wanda yake mai sarauta. Kamar yadda dila ake fassara shi da mutum mayaudari, makiri, mai dabara, wanda zai yake raɓewa gaskiya, bai son gaskiya. Saboda haka wannan duka yadda ake bin ma'anonin abu da ɗabi'ar abu kuma sai a yi fassarar mafarki da haka. Sannan har yau yare yana taka muhimmiyar rawa a cikin fassarar mafarki. Saboda haka haƙori yakan zamo sakayayyen saƙo ne ga shekarun mutum. Saboda haka idan ka ga ka yi mafarki haƙoranka duk sun zube, to wannan yana nuni a fassarori, mun yi fassarori da yawa da bayanai, amma nan kawai zan ba da guda ɗaya ne misali. Kamar kai mafarki sun zube yakan nuni a bisa tsawon rai. Akwai wasu fassarorin da mun yi kuma cirewa haƙori mutum ya iya komawa ya duba. Sannan ana yin fassarar mafarki da misali wanda irin karin magana haka. Kamar yadda na sha baku magana, ana cewa Laraba ta bawa ranar samu, da kowace irin kirari da ake wa kowace rana, to ana iya yi da wannan. Da haka dogon hannu wannan yana nuni a bisa aikin alhairi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su wadda ta fi ku tsawon hannu ita za ta fara riskuwa da ni a ahalina. Da aka gane sai aka ga wadda ta fi yin karamci, ta fi yin sadaka, sai aka ga Sayyida Zainab ce, Allah ya kara mata yadda, kuma ita ta fara wafati bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Kamar yadda gona da noma yana nuni a bisa aiki, kamar yadda muka ce fita daga cikin ƙuntatacciyar ƙofa yana nuni a bisa samun yayewa da tsira. Kamar yadda canza ƙofar ɗaki yana nuni zaka canza mata kenan. Sai na Ibrahim alayhi salam ya ga Annabi Ismail ka canza ƙofar ɗakin ka ko shimfiɗar ɗakin ka. To wannan abu na takwas a cikin wannan na takwas ɗin da a cikin na ukun can muke, ba mu dawo kan na huɗu 17 da muka mun zo ɗaya, biyu, uku, to a cikin na ukun shi ma yana da rabe-rabe. To na takwas, fassara abu da kishiyarsa. Kuka akan fassara shi da farin ciki.
Sannan dariya takan zamo damuwa. Falyadhaku qalilan wa liyabku kathiran. Kuma kai ka san mafi sharrin bala'i wanda ya sa ya zama na ka kuka ya gagara ma sai dariya kake, wanda shi ake cewa yaƙi, bala'i ya kai bala'i kenan. Dan haka dahik ba a san shi, musamman da ƙyalƙyalawa, ba murmushi ba. Ba murmushi ba. Dan haka wannan duka ana ba da. Na tara, sassaɓawar mafarki. Shi mafarki yakan saɓa da saɓawar mutane, da saɓawar zamani, da saɓawar environment, muhalli kenan, da saɓawar ayyuka. Da haka mafarkin sarki daban yake da mafarkin wanda ake mulka. Mafarkin gwamna yana daban da na wanda ake mulka, na mai kuɗi da na talaka, da mata aure da budurwa wadda bata da aure, da saurayi mai aure da mai aure da abu. Da haka wayannan su ne tafasil ɗin da ake tambaya a mafarki. Aure, kin yi aure an sake ki, kayi aure ko baka da aure, tsoho, ƙaramin yaro, tsohuwa, ƙaramar yarinya. Wannan su ne tafasil ɗin da ake bi wanda zai iya yiwuwa na wannan ya saɓa da na wannan. Kamar yadda mafarki na mutumin kirki da fasiki shi ma yakan zamo ba ɗaya ba. Saboda haka nan za mu tsaya a wannan darasin episode 4. Wallahi episode 5 ɗin yana da muhimmanci. Na gaba kenan za mu tattauna akan mafarki da yake afkuwarsa yayi jinkiri. An fassara maka amma ka ga shiru, baka ga abin da aka fassara maka ba. To za mu tashi kan haka insha Allah. Wannan karatu yana da muhimmanci, ina ƙara faɗa, ina ƙara maimaita. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, sai mun haɗu a episode 5. Ma'assalam.